Shirin wataƙila ma wata tambaya da yawa za a yi mana shine batun wancan taimako da kai magana, wanda mu manufar wannan gidan TV namu dama fito da irin ku don su taimaki al'umma, musamman 'yan baya da suke tasowa da masu sha'awa. Wani ko ba a bashi magani ba, ga shawara an bashi, ya samu ilimin da bai samu ba. Yanzu da wani zai taso daga wani gurin ya taho gurin ka don buƙatar taimako, za ka iya taimaka masa?
Kamar taimako ai suna ya tara, kamar wani iri.
Eh, a yanda dai ka fahimci taimako.
Eh, lalle in mutum ya taho biɗar taimako da wurinka da wani wuri, kana duba tafiyar yadda ya yo saboda kai dai ya taho ya iske ka, kai ma sai ka taimaka mai saboda ka faranta ma rayuwar shi. In ya koma ya samu abin tutiya, abin kirari, ai na je wajen wane kuma na samu, kuma na samu gaskiya. Kai ma ka ga wani ɗaukaka ne. Babban farkon ta, babban ofis ɗinta duka shi ake ce tafuwa.
Tafuwa.
Eh. Duk mahalbi an ka kama an ka ce tafuwa za a yi da shi, in ba ya san kai ne ba. Kana gani yana kuka kamin a kai.
Ya san kwanansa ya ƙare.
To lalle ko bai mutu ba, Akwai masifa.
zai sha baƙar wahala.
Birkina ko da kaji an ce a yi Arlit, da yawa wasu in aka kama an ka ce Arlit za a kai su, wallahi su ka kashe kansu, ya yi musu alheri. Wallahi kamin a kai Arlit sun kashe kansu.
Subhanallah.
Don ya fi sauƙi gare su. Dan Birkina ko da a ce tantirin ɓarawo ne ya buwaye su an ka kan mai, sai ka ji sun ce ku kai shi Arlit. To wani sai ya kashe kai ne.
Saboda azabar da zai fuskanta in ya je.
Eh, ƙwarai. Su fa ba ruwansu, gasa ka za su yi.
Subhanallah.
Da ranka aka jitta ka ga wuta. Kuma ana tattake da kai, wai ba a jefa ka a sake ka ba, a'a, an jitta ka kuma an tattake.
Inna lillahi.
Sai fatar ga duk ta lilliƙe ga dura a birkice. Kuma ana nan ana suka da ƙarfi. Sai ka mutu mutu a nan ya so a nan magariba farin ga kuraye na kokuwa. Shi ne sa kuran Burkina ka cin mutum kamar bala'i. Dan su sun ka ɓata ta da cin mutanen da suka kashe.
Wane mutum. In an kawo nama a kai shi ƙasar
Yawuri.
Yawuri.
Eh, sai abin ga ƙasar ga ta Inyamurai, Onitsha.
Na, ko Onitsha.
Eh.
Can aka sai da shi.
Eh.
To amma misali.
Wasu ko sai su yi Lagos.
Na, kamar giwa da kai magana tana da wancan girma.
Eh.
Takan kai kamar mudun girman yaya yawan namanta?
To in ba a ɗebe ƙashi ba, wata ana samun buhu 45, 47. In ko a ɗebe ƙashi duka a karkare ne, wata tana buhu 25, 27, wata har 30. Nama zalla babu ƙashi ko kaɗan.
Tsuran nama.
Tsuran nama dai. Kuma duk da haka sai wani ya lalace ƙasa kamin a kai ga gyaran shi bai taɓuwa shi ya Eh.
Kan a kai ga an gama mai banda.
Ya ruɓe, ya ruɓe.
Subhanallah.
Saboda yawa ne. Kaga in ta faɗi tana kwance, to sai ka saro tsani ka sa cikin cikinta ka dangana haka ka hau shi sannan ka cimma waccan awaza.
Subhanallah. In dai ta riƙa.
Eh. Sannan ka kai ga awazan nan.
To ya kuke gurin gyarawa, feɗewa ko wani abu, tunda fata ce da ita, ko ƙirgi ma za a ce babu ma bata fata ba?
Eh, ƙwarai, ai yanka dai aka yi, ana sara da gatari, ana twale fata, ana ɗebo tsoka ga masu aikin wuta can inda duk ka yanko ka jefa can wuta, wasu na can da dogon icce su ka juya tsokoki cikin wuta. Su ko in sun ka ɗan sha su ɗebe, su ko masu kwashewa su tai su wanke can da inda an kai wata banda can ta icce inda aka maishe su guntu guntu a ɗora ga wancan. Amma babban farko dai inda duk an ka yanko, an yi wani babban gwami can dai aka jefa, wasu ko na can da dogon icce su ko suna juyawa.
Don haka in ta faɗi aikinta sai gayya.
Ko a kun yi ƙaranci ku kai kusan mutum 15. Sai ku kama aiki. Wasu na yanka, wasu na birkitawa, Wasu na banda.
wasu na banda.
Eh, ai bandan birkitawa kenan.
Na.
Ka ji yadda abin Eh.
Ita giwa. A irin haɗarurruka da naman daji suke da shi, nakan ji akan faɗi ɓauna.
Eh.
Cewa takan da damuwa, tana da damuwa musamman a daji, ba ta da daɗin sha'ani.
Gaskiya.
Meye gaskiya wannan magana?
Ɓauna gaskiya ne, duk abin da an ka faɗa mata sai in ce rage mata ma aka yi.
Irin na rikicinta.
Eh. Saboda komi mazantakarka, Komi mazantakarka in dai daji kake yau da gobe sai ɓauna ta sa ka sheƙa.
Subhanallah.
Wannan ya yi alheri. In ko baka kau da ƙafa ba ta ka zai lahira yanzu ba wani aiki ba ne. Duk da asirinka da ba duhu ba wataran wani kamin ya ɓace ta kare shi.
Subhanallah.
Na gani ba ɗaya ba ba biyu ba. Bur ɗan Fulani ko kurciya ba ta fi shi saurin tashi ba. Amma wata rana da wani Eh, da wani kiski ya kawo mai rangama.
Da laya.
Ai da kare ya cinya ya fi rayu.
Subhanallah.
Gashi can sama tana gani ƙafa na janjalin ya tafi. Ta kare shi nan ga cinya.
Yana da cikakken asiri na ɓata.
Eh.
Amma kafin ya kai ga ɓacewar.
Kamin ya kai.
Ta cin masa.
Ita ta kawo. To kuma duk da taimakon Allah tana zuwa asirin na tashi amma sai da aka samu mistake.
Sai da ta karya shi.
Sai ta karya mai cinya. To kaga da asirin mai saurin tashi ba shi sunan shi gawa wurin nan. Kawo wannan da ta yi. Ya mutu kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fushi ne da ita.
Ƙwarai.
Ga ƙarfi.
Ga ƙarfi kuma ga sauri da kasan iska.
Inna lillahi.
Sannan ɓauna adda wata martaba.
Na'am.
In ta kore ka da gudu har ta ɗaga hancinta ta yi. Miyan nan na hancinta sun ka zo sun ka lambaɗi rigarka. To ran nan kai ka mutu.
Inna lillahi.
Da miyan nan da zo na taɓa rigarka to kai ka mutu. Ba ka iya koma gudu, ba ka iya komi kuma. Zuwa ɗaya za ta yi ta karkare.
Ta tumurmushe mutum shi kenan nan.
Ai bugu guda na tumurmusa kamar ka samu abu kai ta ludda kenan. Ai in ta kawo gudan nan na.
Da ta yi duka da kan nan.
Eh. Shi kenan gardama ta ƙare. Gaskiya ɓauna cikin daji ta hi komi matsala.
Gare ku kuma maharba.
Eh. Don yanzu a ce ma ga ɓauna can ta tare hanya, ga zaki can ya tare hanya, to kana samun mahalbi 10 da sun kabi hanyar zakin nan su rabu da hanyar ɓaunan nan ya yi lahiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Nan da shi zaki in ya tare hanya ai kwanto zai yi sai ka biyo.
Na'am.
To ita ko ba zancen kwanto.
Ita ba ta jira.
Eh, da ta ji iskanka tarbonka ta kai. Ku gamu dai, ku haɗu dai. Shi ko kwanto ya kai ya lahe, to nan cikin lahewa ta yi mugu ya san makwantar mugu, tunda ka san mugu ne da nesa kake ta kyakyata kana ta dubi ne.
Na'am.
Sai ka tsinkai.
Don haka in bala'in za a yi ma ka yi shiri.
Eh, ka yi shiri. To ita babu shiri da ta ji iskanka, ta ji warinka dai in dai hankalinta ya tsaya to ni kana ganin ta kawo kanta.
Tana ɗaukar ƙanshin mutum.
Eh.
To kuma ba wata dabara ko wata hikima da ake iya yi ko wannan maganin wannan abu na ɗin da kuke mata irin ɓadda bamin ɗaukar ƙanshin ko iska da take ɗauka?
Eh, akwai itacen da ake wanka da shi.
Na'am.
Wanda shi ko yake kare warin mutum. Amma me? Ai ba kowane mahalbi ya san shi ba sai wanda ya biyayya gaske ga tsoffin mahalba.
Gaskiya ne.
To su ke gwada maka irin wannan icce in ka ɗebo icce kaza ka daddake in ka yi wanka nama bai jin warinka.
Ba ɓauna ba ma duk wani nama.
Eh, bai jin warinka. Duk inda iska ya bugo warin iccen nan yaka ji gaba.
Shi kuma bai da matsala da itace.
Shi ko bai da matsala da itace. Amma warin mutum ne da ya ji shi to ya san matsala ta taho.
Wannan mai cutar da shi ne.
Eh. Amma warin icce ai kullum ciki ne yake. Kuma ya san icce bai yawo. To ai ka ji.
Ɓauna saniyar sake.
Eh.
Ya take da gwanki wajen harkar ƙwari?
Ai ita ɓauna ba ta da ƙwari.
Ita tsuntsugurin faɗa ne.
Ita da ta mutu Shi kenan ita ƙwarinta tana da rai.
Amma da ta mutu zance ya ƙare.
Fitina ɗai ta.
Eh.
Amma da ta kai ƙasa to ita da burodi duk ɗai. Amma gwanki ko ya faɗi ƙasa akwai wata caca.
Subhanallah.
Ƙwarai in ka yi ƙarfi ne yana taɓa ma gida cikin iyali.
Gwanki mai rangongon.
Eh. In ka yi ƙarfin can daji to yana taɓa ma iya cikin iyali ɗan gida. Da shi da zaki suna da wannan ɗabi'a. Da dagugi shi ma yana wannan shegantaka.
Dabigi ko?
Eh, dagugi. Kai duk ƙwaro da ka sani na daji yana da irin tashi shegantaka sai dai wani ya yi
Wani ya fi wani.
Amma ita ɓauna shegantakar ta guda da ranta.
Amma da ta mutu zance ya ƙare.
Amma da ta faɗi ƙasa shi kenan.
To sukan yi yawa a daji irin yadda muke ganin su a fina-finai, kukan iya ganin su a irin wannan gurare?
A ce ka ga garken mutum guda ɓauna 20 ko 30 ta taho a lokaci.
Ai yanzu haka nan dajin ga na Rahin Kula.
Na'am.
Akwai wani garken ɓauna na nan da ya buwayi duk mahalbi kashi cikin shi. Duk irin asirin ka wannan garke Allah ya tsare shi, kana iske ɓaunan nan ta hi 300 wuri guda.
Inna lillahi.
Nan ɓangaren ga birai suka a gehen ga nasu, wanga ɓangare balbelu. Balbelu suke gaba, da balbela ta ga ta yi wa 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 wa, duk hankalin su ya tashi. Inda sun haga balbela guda ta karkata, ce can an kai da gudu, an kama gudu kenan. In kun ɓangaren can ka hito inda birai suke, kamin ka kawo birin na hankali au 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 ya shaida musu.
Da haka sun shirya, suna da masu gadi da suke kamar infomomi da suke sanar da su cewa
Eh, balbelun nan da biran nan. Duk irin kwanton ka mahalbi. Ban taɓa jin wanda ya ci wani abu cikin wannan garke ba.
Allah ya tsare abinsa.
Allah ya tsare su. Kuma sun yi 300.
Subhanallah.
Ta ko'ina ka zagayo kamin ka kawo gare su. Ko dai balbela ta ganka ta ba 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 ba. Sun sani. Da ta yi kuka ta tashi sama dubin ɗaya suka inda ta yi can sun kai. In kuma na san ɓangaren ka hito kamin ka kawo biri ya ganka au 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 au. Da ya cikin zuru sun san akwai wani abu. Sai su cire. Da sun cire sai ka ga manyan nan da na gawurtan nan su ka komowa baya.
Sun sha ja shirin faɗa.
Wasu gehe sai matan nan da ɗiyan nan su ta shiga gaba. Su ta shiga gaba, manyan nan su ka tsayi baya da gehe da gehe. An tafi kenan an barka.
Su manya sun shirin faɗa.
Eh, eh a yi.
Duk ma wacce za a yi.
Ba dai mata da yara sun wuce ba. To sannan kuma ba ka laɓaɓuwa ka kawo ga babban nan biri fa sai ya tona ma asiri ko balbela.
Subhanallah.
Ka ji inda ai shanun nan sun ka buwaya.
Suka ƙi taɓuwa.
Mahaukan nan da Allah ya ba su. Da ba don mahaukan nan ba ai da yanzu duk an cincinci manyan nan masu tsayi waɗannan. To ko ka yi dudduƙo ka dudduƙo biri ya ganka au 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 ya shaida mai sai ya mai da hankali na inda ya ga biri. To ba ta inda za ka kewayowa ka zo ka ba shi. Ba su
Ɓauna. Ka taɓa cin karo da ita?
Ba guda ba ba biyu ba.
Ba wadda ka kashe ba, na san ai ka kashe.
Eh,
Irin wadda ta baka damuwa ko aka kai artabu ko makamancin wannan.
eh, akwai wata rana wadda ta taɓa sa na taɓa hawa sama ba ko ni na buge ta ba ita ko. Wani ya buge ta ban san da ita ba. Ban san da ya bugo ba. Ina tahiya sai mun kai kitiɓis da ita. Ni dai kamar walƙiya ganin ɗaya ni abu. Zuuu yadda ka san silma ya kawo gare ni. Allah bai ara mata rana ba na kewayo iccen nan haka. Ta wuce ta kewayo. Gashi haba duhun ya tashi ya shiga na ɓace. Amma da ta to ta tsare wurin nan tana haka. Ni ga kamar gani na za ta yi.
Sai ka kasa gamsuwa.
Eh, sai na kasa gamsuwa da wannan ba duhu wurin. Sai na azzaka sai ta ga eh na yi sama. Don wurin nan da ta tsare tana huci tana dubi wurin nan. To aza nake tana gani na ne.
Dan kuma ka tun daga ta ga ita kuma da ta kawo kai zance ya lalace.
Ai magana ta ƙare. Ai kan nan da ya iso shi ke nan wargi ya bar daɗi. Lokacin nan na ni kama iccen nan ni sama.
Na'am.
Da ni sama sai ta ga ina zuwa sama. Ita ma sai ta ɗan hita ta koma kamar haka sai ta yi tana dubi. To sannan dai Allah ya sa kuma ta miƙa ta wuce ta yi ta ta bi raɓin rahi ta yi ta zuwa ta yi ta zuwa. Ni sauko. Da na sauko kuma sai ni koma na shiga. Na ƙwace iska sai ni koma a waza gare ta ni ɗiba ni tayi ni tayi ni tayi ni tayi sai ni gamu da wani mahalbi ana ce mai Garba. Ce Garba ya ce ni ce ba ka gamu da wata saniya nan ba. Ya ce a'a. Ni ce to saniyan nan ta hirgita ni. Nan ta yo ni ko ita ni biyo amma ban cin mata ba. Sai ya ce baka cin mata ba? Ni ce ya ce to taho mu koma ƙetaren can. Ni ce ai ƙetaren nan take ni ƙetaro mun ƙetare saboda in ƙwace iska. Ko da mun ka ƙetaro mun ka taho gaban duci ga inda ta raɓa duci ta wuce ta Mun ka taɓa biya, mun ka taɓa biya, rana ta so ta faɗi, sai ni ce mai to ni kan ina komawa tunga. Da ni koma tunga, shi ko ne inda ranar nan ta faɗi nan ya kwana. Da safe ya aza bisa santa, yana aza bisa santa, ita ko tana dawowa.
Subhanallah.
To bawan Allah nan shi Allah ba sa'a ya ƙi da saniyan nan. Shi ya kashe ta. Kuma da ya kashe ta sai da ya ɗibi naman ta ya zo har tungan mu.
Ya kawo ma.
Ya ce wane, ya ce saniyan nan ka jiya da mun kai gata. Allah ya ba sa'arta. Ya ce da gari ya waye ina biyar sonta, ita ko ta dawo cikin sonta, sai Allah ya sa ni riga ganin ta. Da tsinkai ta can tana dawowa, sai da zo ni kuwa da wani dutse. Sai da ta kawo min da kanta. Ni dube ta cikin kunne ni kaɗa mata gani inda ni buge ta nan ta faɗi.
To masu kallon mu da sauraron mu, kasancewar kun san komai ƙa'ida ne, dole lokacin da aka ɗibo shirin ya zo ƙarshe, amma ƙarshe kafin mu ƙarƙare shirin, wataƙila ma wata tambaya da yawa za a yi mana shine batun wancan taimako da kai magana, wanda mu manufar wannan gidan TV namu dama fito da irin ku don su taimaki al'umma, musamman 'yan baya da suke tasowa da masu sha'awa. Wani ko ba a bashi magani ba, ga shawara an bashi, ya samu ilimin da bai samu ba. Yanzu da wani zai taso daga wani gurin ya taho gurin ka don buƙatar taimako, za ka iya taimaka masa?
Kaman taimako ai suna ya tara kaman wani iri.
Eh, a yanda dai ka fahimci taimako.
Eh, lalle in mutum ya taho biɗar taimako da wurinka da wani wuri, kana duba tafiyar yadda ya yo saboda kai ɗai ya taho ya iske ka, kai ma sai ka taimaka mai saboda ka faranta ma rayuwar shi. In ya koma ya samu abin tutiya, abin kirari, ai na je wajen wane kuma na samu, kuma na samu gaskiya. Kai ma ka ga wani ɗaukaka ne.
Da haka yanzu ƙofa, in mutum ya zo gurinka don buƙatar taimako, za ka iya, ba za ka yi mai irin halinku na abu da kuke kace sai mutum ya shekara 3 yana noma ko shekara 2.
A'a, to ai wancan zamani daban, wanga zamani daban. Wancan zamanin biyayya na bauta ne. Yanzu ko wanga zamani na bature ne, sansamin turawa suke komi. Ko ƙarya ne na faɗi?
Gaskiya ne wannan.
To ka ji.
Masu kallon mu, duk a nan za mu gintse wannan shiri namu. Insha Allahu rabbi za ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan gidan TV namu, za mu dinga kawo muku sabbin shirye-shirye. A yau masu kallo da sauraro sallama, ni ne muku tawa, assalamu alaikum warahmatullahi.
To, assalamu alaikum jama'an musulmi. Allah ya sake sada mu da alheri, da fata ta alheri, kuma ina muku gaisuwa ta alheri, da fata ta alheri.
Amin. Masha Allah.
Allah ya sake sada mu da alheri.
Amin da annabi.